Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Maryam Yahaya ta tabbatar da soyayyar da ke tsakaninta da furodusa Mai Shadda. A farkon satinan labari ya bayyana na soyayyar babban furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda da fitacciyar jarumar nan da tauraruwarta take haskawa a masana'antar Kannywood, wato Maryam Yahaya. An fara hasashen soyayyar tasu ne tun farkon shekarar da ta wuce zuwa wannan shekarar, ganin yadda kusancin nasu yake daɗa tsananta da kuma yadda kowane fim ɗin da furodusan zai shirya, Maryam Yahaya ce ke zama tauraruwa a cikinsa. Har ila yau an ga jarumar ta saka wasu hotuna da furodusan sanye da zobbuna iri ɗaya, kana daga bisani ta cire hoton tun kafin jama'a su farga, wanda hakan ya ƙara tabbatar da alaƙar da ake tsammani ta soyayya ce a tsakaninsu. To a 'yan kwanakin nan dai furodusan yana ta zayyana kalaman soyayya a shafinsa cikin kuraman baki ba tare da kama suna ba, inda yake ta kalaman soyayya da maganganu na shauƙin bege ga masoyiyarsa wadda bai ambaci sunanta ba. Hakan kuwa ya ƙara ɗaure kan al'umma. Jama'a suka dinga canke-canka, wasu ce jaruma Bilkisu Shema ce, wasu ce Maryam Yahaya, inda ganin za a yi mata tsakiyar da ba ruwa, jaruma Maryam Yahaya ta fito ta bayyana kanta, inda ita ma ta yi masa kalaman soyayya tana mai cewa kowa ya san ni ce mai permanent seat, ta sanya hoton kujera, akwai masu temporary. Ta ƙara da cewa zama da kai nake buri a duniya farin ciki na. Wannan muhawara ta ja hankalin mutane da dama, wanda har Sarki Ali Nuhu sai da yi dariya, kowa dai na ta sanya albarka da fatan alkhairi. Kuma muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan lamari. Amin. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.